Kamar yadda kake kallo, wayannan magunguna ne wanda suke na yara ne da kuma manya wanda suke buƙatar a sa su a cikin katon a ajiye su. Nan da cikin wayannan duroyin da kake gani, magunguna ne a cikin su, ga su kama daga magungunan hawan jini da kuma antibiotics da ake amfani da su wajen maganin ciwuka. Wannan abubuwa ne na gwaje-gwaje. Wannan abu ne da wanda muna kiransa glucometer, wanda ake auna a ciwon siga a ciki. Sannan kuma wannan shine strip da ake amfani da shi. Wannan ita ce na'urar da take auna siga. Wannan kuma shine abin da ake amfani da strip da ake sawa a auna siga. Nan akwai abin da ake sa extractor. Wannan akwai matsala na majina ko na ba a ciki, za a iya fitar da shi. Akwai oxygen a can, na'ura wadda idan ya zamanto cewa na numfashi ya yi ƙasa, za a yi amfani da shi a supporting numfashin mutum. Wannan kuma nauyi, yawanci magunguna ba ma ba da su sai an auna nauyin mutum a ga cewa ya nauyin sa yake, maganin adadin yaya zai iya ɗauka. Wasu ciwukan suna da alaƙa da nauyin mutum ko kuma akasin haka. Saboda haka wannan kuma su ma duka meters ne wanda ake amfani da su su sanyaya motar, su tabbatar da cewa kowane magani kuma ya zauna cikin yanayin da ya kamata a ce an abin da ɗinsa, insha Allah.
So wannan menene?
Yau wannan magani ne, wannan maganin tari ne, wannan maganin tari ne na manya kenan, gashi adult cough syrup. Wannan kuma antibiotic na metronidazole, Flagyl kenan, na yara kenan. Yau wannan kuma da kake gani magani na manya, wannan na mata masu juna biyu, saboda duk abin da za mu yi muna tafiya da awon ciki na mata masu juna biyu. In ya zama cewar mace tana da ciki, tana juna biyu, tunda mun kira wurin hard reach area, waje mai wahalar shiga, to dole za ga cewa ba su da damar ma da za su je a auna su a yayin da ba su da lafiya ko kuma suke juna biyu. Saboda haka zuwan mu zai taimaka wajen tabbatar cewa an ba su wannan kulawa ta musamman da ta kamata. Yau wannan kuma saboda yara masu matsalar gudawa da amai da kuma rashin abinci, malnutrition kenan, to shi ma duk waɗannan magunguna su ne da muke amfani da su akan haka. Wannan kuma matsalolin ciwon ido da makamantan irin wannan, duk a haka muke amfani da su. Duka magungunan su ne waɗannan da ake amfani da su. Waje da yadda muka ji tsarin yadda zai kasance shine zai zamanto cewar akwai likita. Wannan mota za a buɗe ta, ita ce tamkar ɗakin asibiti. Za a buɗe wannan mota, likita yana zaune a can, za a sa kujera, mara lafiya yana zaune, mai kula da magunguna yana nan. Wannan wurin da ka duk wajen zaman su ne. Mara mai kula da duba jini zai zauna daga nan, mai bada magani yana nan, mai aune aune yana can. Za su zauna, mara lafiya ya shigo tamkar aikin asibiti, ya zauna a duba shi, inda ake buƙatar awo a zauna da shi a auna shi, inda ake buƙatar bada magani a rubuta magani a bashi magani. Daga nan kuma ya fito ta can sai ya zo ya tafi. To wannan shine abin. Shiya shida muka tsara aiki. Dama shiya shida ta lafiya a matakin farko su muke amfani da su. Akwai shiyar Wudil kamar yadda na gaya maka, akwai shiyar Nasarawa, akwai shiyar Gwale, akwai shiyar Dawakin Tofa, akwai shiyar Rano. Saboda haka duka haka muke amfani da su, kuma a haka muka raba waɗannan motoci biyu kowace shiya zuwa yanzu. Yawwa, idan an fita, kafin a je an yi shela. Akwai mutanen da muke kira town announcers, masu shela na cikin gari da masu gari sun je sun faɗa dama cewa za mu zo. Kuma a saman wannan mota an ka kula akwai ansa kowa abar magana. Saboda haka wannan abar magana da shi ake magana, kowa ya san an zo. Mutane za su zo, za mu yi abin da muke triaging, ma'ana tacewa, kowane a duba wannan me ya dame ka, kowane a tura shi inda ya dame shi. Mai ciwon siga a ce to koma daga can, mai ciwon hawan jini dawo daga nan. Kowane a tace su, a fara duba su a hankali, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, mataki mataki. In an duba su kuma, kowanne sai a bashi magungunan sa kyauta, kuma ya musallama kuma zai. Wannan motoci kamar da na gaya maka duka mun tsara su shiya bayan shiya. Kowace shiya akwai maza a gari guda biyu da muka ɗauka, inda muka kira shi hard reach area, waje mai wahalar shiga. Inda muka yi motocin nan guda biyu, wannan za ta yi kudu, wannan za ta yi gabas. Dama mun ɗauki tasawira da kuma lissafi da duk inda waɗannan garuruwa suke, inda babu asibitoci, babu magunguna a wajen, babu asibitoci da su samu magani. Sun je gaba ɗaya, wannan mota za ta je daga can ta duba mara lafiya, ta shiga gabas, wannan ta shiga yamma. Su yi wannan da haka za su yi aikin, kuma kowace ta cover inda ya kamata ta cover. Gobe sai a ƙara komawa wani gurin, jibi ma a tafi wani gurin. To kowane lokaci akalla a kullum rana muna tunanin cewa kowace mota za ta duba mutum 250, za ta duba mutum 250. Gaba ɗaya kowace za ta duba mutum 250. A duk sati kowace mota za ta duba mutum 1,000. Saboda haka duk sati muna sa ran Allah yadda za mu duba mutum 12,000 kenan. Wanda ka gani, wannan motocin gaba ɗaya dukkan su guda 12 da muke da su a yanzu, abinda wannan ta kunsa haka wancan ta kunsa, kayan duba marasa lafiya da kayan kula da su da kuma irin namu na magunguna da sauransu. Kowace abinda wannan take ciki haka wannan ma ta kunsa, da abin da yake akwai, kowace haka take ciki a cikin.
Ya za mu akalla kowace rana za mu shiga ƙauye guda ɗaya. In mun gama da shi, mun tabbatar da cewa ba koma ba wannan, mun tabbatar da cewa mun gama, to sannan za mu ƙara juya mu tafi ƙauye na gaba. In kuma yanayi yayi, an samu marasa lafiya da yawan da dole a iya nan za a iya tsayawa, to a haka za mu tsaya har sai mun tashi daga wani aiki mun gama. Ga wata nan ma tana tahowa, ita ma an mata lodi, an samu duk abin da ya kamata daga gani. Yawwa. Duk ga su wani alama da ka gani KMO, yana magana Kwankwasiya Medical Outreach. Abin da yake rubuta a can shine yake rubuta a ƙasa. Kowane mota mun musu wannan alama wadda da an tawo an san cewar ga tsarin da aka ko motar, ga ta abin da aka yi domin ta. Abinda kiran da za mu yi wa mutane shine a yi kyakkyawan amfani da wannan dama da wannan bawan Allah ɗan talimki mai taimakon jama'a, mai tausaya musu, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya bujuro da shi na son taimakawa jama'a. Saboda haka mutane su fito su tsaya kuma su zo a duba su, a ba su magunguna kyauta, abin da ya kamata a yi a tafi da shi. Sannan kuma ɗaiɗaikun jama'a masu hannu da shuni su ma muna kiran su. Wannan aiki aiki ne na sadakatar jariya, bai ta'allaka a wuyan gwamnati gaba ɗaya ba. Yana da kyau dukkanin mutanen mu ɗaiɗaiku da kuma masu hannu da shuni da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu, international donors da organizations a turance da ake kira, su shigo cikin wannan tsari su ba da gudunmuwa don wannan tsari ya zama ya ɗore, an ci gaba da shi kamar yadda gwamnati ta ɗauko kuma take tafiya da shi.